الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne daidai da daren 25 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira na da shekara 1434, daidai da 5 ga watan Fabrairu shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 137 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Fiqh Sira, wallafar Professor Zaid Abdulkarim Zaid. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Bayan da malam ya karantar da mu tarihin yaƙin Uhud, wanda muka ji yaƙi ne mai matuƙar daraja a wurin Allah madaukakin sarki, wanda wannan daraja kuma Allah ya samar da ita ga muminai. Muka ji irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara wannan yaƙi, sai dai kaico a matakin farko an samu biyayya musamman daga waɗannan sahabbai waɗanda suka ainihin kasance akan wannan Jabalin Ruma, wato wannan dutse wanda Annabi ya tara maharba akai. To sai dai a mataki na biyu sai aka samu wasu daga cikinsu suka saba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora su akai. A mataki na uku, wanda yake shine matakin ƙarshe, matsala ta faru wadda ita ta ja kafirai ainihin suka samu nasarar kashe da dama daga cikin muminai har wajen 70. Mataki na huɗu, wanda yake shine na ƙarshe, shi ya tabbatar da nasara ga Annabi da sahabbai. Kenan wancan al'amari da Allah ya bar kafirai suka ɗoru akan muminai, to ya zama wata jarabawa ce da kuma ƙaddara ta Allah da kuma jan kunne gare su da kuma gargaɗin duk wani mumini. Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa maka magana, to ka tsaya akan ta, shine zaman lafiya. Mun karanta mas'ala ta 19, amma wannan mas'ala ta 19 tana da alaƙa da mas'alolin da za su biyo baya, don haka za mu sake dawowa kanta a gurguje. Malam ya ce at-tasi'a ashara, darasi na 19 daga cikin jeren giyar darussan da ke cikin tarihin yaƙin Uhud. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى، الإمام ابن القيم الله maɗaukakin sarki ya gafarta mishi ya ce, fi durusi ghazwati Uhud, wato Ibn al-Qayyim yana bayani dangane da irin darussa da ake ɗauka daga yaƙin Uhud. Yace faminha ta'rifuhum su'a aqibatil ma'asiya. Na daga cikin darussan da ake koyo a yaƙin Uhud shine karantar da musulmi baki ɗayansu mummunan sakamakon da ke biyo bayan sabawa Allah da manzon shi. Idan dai har kai mai sabawa Allah da manzon shi ne, to akwai mummunan sakamako da zai biyo bayan ka. Wata rana Annabi ya ga wani mutum yana cin abinci da hannun hagu, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai Annabi ya ce mishi, ka daina ci da hagu, ka ci da damarka. Sai ce shi ba zai iya ba ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ƙarya yake, babu abin da ya hana shi sai girman kai. Shine akwai nau'in mutane waɗanda in suka yi abin da ba daidai ba, sun yadda ba daidai ba ne, amma wai kada a gyara musu. To in har aka gyara musu, sai girman kai sai ya ɗauke su. Don haka sai girman kai ya ɗauke shi kawai, sai ce shi ai baya iya cin abinci da hannun dama ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce shi kenan, babu abin da ya hana shi sai girman kai. Ya ce don haka ba zai iya ɗin ba kuwa. Sai ya koma sai ya ɗauki ainihin abincin nan da hagu zai ci, sai hannu ya ƙale tsakanin baki da kwano. Yanzu hannun ba zai kai baki ba, kuma ba zai dawo cikin ainihin kwanon abincin ba. Duk wannan yana daga cikin mummunan sakamako na in an hana mutum ya ƙi hannuwa. Don haka idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a yi kaza, to wajibi ne ka yi wannan abin, shine zaman lafiyarka. Idan Annabi ya hana, ka yi iyakacin ƙoƙarinka ka bar wannan abin. Wannan shine zaman lafiya. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Idan kuka yi manzon Allah ta'a, Allah zai ɗora ku akan haske, za ku tabbata akan shiriya.
Ku sani da cewa in kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani commission, babu wani sakamako da zai rinka samu sakamakon ainihin bin shi ɗin nan da kuka yi. Don haka ku kiyaye bin manzon Allah, falalar tana komawa gare ka ne. Saba manzon Allah kuma sharrin da shu'umcin yana komawa a kanka. Don haka jama'a sai a kiyaye. So da dama za a ce mutane annabi ya ce kada a yi kaza, sai mutum ya ɗauki gaba da kai da ka faɗi. So da dama za a ce mutane annabi ya ce a yi kaza, sai mutum ya ɗauki gaba da kai da ka faɗi. Menene laifinka? Ba ka da wani laifi sai isar da saƙo. To yanzu ba ta kai ake ba ma, sai Allah ya ce wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Shi kanshi Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama isarwa ce mabayyaniyar isarwa. Don haka ya rage annabi ma in ya isar baka bi ba, baka cutar da annabi komai ba, balle karan kaɗa miya malamin da shi ma yana ƙoƙarin ya kwaikwaya ne. Wannan mas'ala mas'ala ce babba. Idan kuma har ana son a yi maganinta, to sai an tarbiyyantar da mutane tun suna ƙanana, na farko akan su gane darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su san shi kuma su san me ake kira da sunnar shi, sannan menene bambancin sunnar Manzon Allah daga sunnonin duk wasu mutane waɗanda suke ainihin ba shi ba. Don haka na daga cikin darussa da Ibn al-Qayyim yake bayyanawa da ke ƙarƙashin yaƙin Uhud shine ƙoƙarin sanar da musulmi mummunan sakamakon da ke biyo bayan saɓawa Allah wal fashl, da kuma duk lokacin da musulmi suka samu tarwatsewa da rabuwar kai, to akwai mummunan sakamako. Wat tanazu, duk lokacin da musulmi suka samu jayayya a tsakaninsu, to babu shakka akwai mummunan sakamako. Wa anna allazi asabahum innama bi shu'umi zalika, kuma duk musibar da ta samu musulmi na farko a wancan zamani da aka yi yaƙin Uhud, to sakamakon shu'umci ne, wato sakamakon musiba ce ta wannan sabawa Allah da manzon shi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wa laqad sadaqakum Allahu wa'ada. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya yi muku alƙawari kuma ya gaskata muku alƙawarin. Iz tahussunahum bi izni, a lokacin da kuke kashe waɗannan kafirai da izinin Allah. Allah ya muku alƙawarin in kuka je jihadi zai ba ku nasara, kuma kun je ya ba ku nasara. Hatta idza fashiltum, haka kuka tabbata cikin nasara har sai da kanku ya rabu. Waɗannan suna cewa a sauka daga kan dutse, waɗannan suna cewa a tsaya a kan dutse. Daga samun rabuwar kai a tsakaninku, wa tanaza'tum, kuka koma kuna jayayya fil amri, game da umarnin da manzon Allah ya baku. Umarni tun farko an ce muku ku tsayu akan wannan dutse, kar ku sauka. Ko kun ga mun yi nasara, kar ku sauko sai in ni da na ɗora ku na ce ku sauko. Ko kun ga an yi nasara a kanmu, an kashe mu, mun riɓe, tsuntsaye na cin naman mu, kada ku sauko har sai na ce muku ku sauko. Wannan shine umarnin da Allah yake ishara a nan, hatta idza fashiltum, har sai da kanku ya rabu, wa tanaza'tum fil amri, kuka koma kuna jayayya game da bin wannan umarnin. Shin a ci gaba da bi ko a saba, a sauka ko a tsaya? Wa asaitum, kuka saba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kuka saba wa Allah, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan da Allah ya nuna muku abin da kuke so ku gani, shine dukiya kun ganta, nasara kun ganta. To da kuka ga wannan nasara da dukiya, sai kuka manta da umarnin da aka baku. Minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai waɗanda suke nufin duniya. Wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku kuma akwai waɗanda ainihin suke nufin lahira. Thumma sarafakum anhum, sannan sai Allah madaukakin sarki ya kawar da ku daga ainihin gare su. Ya zama gaba ɗaya hankalinku ya kauce daga waɗannan kafirai, yanzu hankalinku ya dawo zuwa ga tara dukiya. Allah Maɗaukakin sarki ya bar haka ta faru gare ku ne liyabtaliyakum, dan ya jarabce ku, dan ya koya muku darasi, dan ya nuna muku haɗarin saba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Duk wannan zargi Da kyarewa da tona asirin da waɗannan sahabbai suka ainihin yi na waɗannan munanan ayyuka, Allah Maɗaukakin sarki sai ya cike da cewa wala qad afa ankum, to sai dai kuma ya yafe muku. Shi yasa duk lokacin da za a samu wani zai soki sahabban annabi cewa ai annabin ma ya taɓa ba su umarni sun saba mishi, sai a ce a ina? Sai buɗo wannan aya. Idan ya buɗo wannan aya, in ya tsaya a iya waɗancan wurare kaf inda ainihin Allah Maɗaukakin sarki ke cewa hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Idan ya tsaya a nan ya zargi sahabbai, sai a ce a ƙarasa ayar mana. Yana daga cikin siffar 'yan bid'a dama datso farkon aya a bar tsakiyarta, datso ƙarshen aya a bar farkonta da ainihin tsakiyarta. Kamar yadda na faɗa muku a darussan da suka gabata, dukkan wata aya ta Alƙur'ani tana da alaƙa da ayar da ke kafinta, tana kuma da alaƙa da ayar da take bayanta. Dukkan wata sura ta Alƙur'ani tana da alaƙa da surar da ke kafinta, tana kuma da alaƙa da surar da take bayanta. Shi yasa yadda kaga ayoyin Alƙur'ani ɗin nan ko shirya su ɗin nan, tare da cewa ba lokaci ɗaya suka sauka ba da damansu, amma shiryawar tauƙifi ne daga Allah ne. Idan aya kaza ta sauka, sai manzon Allah ya ce ku sa ta daidai inda aya kaza take. Idan sura kaza ta sauka, sai ce ita kuma ku sa ta tsakanin sura kaza da sura kaza. Don haka hatta shirya Alqur'ani tsakanin aya da aya, tsakanin sura da sura, to tauqifi ne. Idan ka gane wannan, to duk wata sura ta Alqur'ani da kake karantawa ko, to tana da alaka da wadda take kafinta, tana da alaka da wadda take bayanta. To haka ayoyin ma, to haka kowace aya a cikinta tana da alaƙa da tsakiyar, tana da alaƙa da farkonta, yana da alaƙa da ƙarshenta. Me wannan magana take nufi kenan? Ashe idan har ana so a yi wa Alƙur'ani kyakkyawar fahimta, to a duk lokacin da za a yi tafsirin Suratul Fili, ita ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, lallai sai an alakantar da tafsirin da Suratul Humaza, ita ce surar da ta zo kafin ta, wailul likulli humazatin lumaza. Lallai sai an alakantar da tafsirin da Suratu Quraish, ita ce li'ilafi Quraish. Idan har ba a yi haka ba, to haƙiƙanin al'amari gaskiyar saƙon da ake so ya isu ga jama'a zai samu tawaya. Kun ga kenan a kullum abin da ya dace wa musulmi a ɗauko musu tafsirin Alƙur'ani tun daga farkon shi har zuwa ƙarshe, a hankali ana fassara musu, ana alaƙanta musu shi da juna. To haka nan duk lokacin da ka ware wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani za ka yi tafsirin su, yana da kyau kai nazarin ayoyin da suka zo kafin su don ka alaƙanta su. Yana da kyau kai nazarin ayoyin da za su zo bayan su don ka alaƙanta su. To haka nan duk lokacin da ka ɗauko wata aya a cikin Alƙur'ani za ka fassara ta ita kaɗai, to kakka gutsuro tsakiyarta, ka karance ta kaf, ka fassara ce ta gaba ɗaya, sannan sai ka fitar da abin da kake so ka fitar wanda a tsakiya yake ko a farko ko a ƙarshe, amma kana mai alaƙanta juna na wannan farkon aya da tsakiya da ƙarshen ayar. Yanzu duk mutumin da ya tashi fassara wannan aya, idan ya ɗauko inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, in ya fassara wannan ayar a nan minkum, to da suwa ake? Ya baka ka gane daga sahabbai ne kawai, ya ɗauko ne ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Za a iya ɗaukan kowa. To amma in aka ɗauki ma'anar ta ɗabbaƙa akan kowa a matakin farko na fahimtar wannan ayar, an yi wa ayar haƙiƙanin saƙon da fahimtar saƙon da ake so ya fahimtu? Ba a yi ba.
Idan ka ɗauko ƙarshen ayar ka fassara inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa wala qad afa ankum, Allah ya yafe muku, ba za a fahimci gaskiyar saƙon ba, don sai a ce to me suka yi? To haka kuma idan ka ɗauko inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa tanaza'tum fil amri wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, kuka yi wa manzon Allah jayayya game da umarnin da ya faɗa muku, kuka saba wa manzon Allah bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so. To kaga iya nan ɗin nan da ka ji na faɗi, galibi in kana sauraron wa'azozi da tafsirai na malaman Shi'a, ko da a tashoshinsu na talabijin da rediyo, iyakar nan suke ɗaukowa, sai su ce sahabban da manzon Allah ya ce ai Allah ya shaida cewa ba abin da suke sai jayayya, ba abin da suke sai saba manzon Allah. Sai kaga duk wani ɗan ƙaramin Shi'a ya haddace wa tanaza'tum fil amri wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, sai ce gashi nan. To yanzu idan ba za ka zauna wata tattaunawa da ɗan Shi'a, kafin ka fara ce mishi a karanto farkon ayar ko a karanto ƙarshen ta, sai ka ce to da wa ake? In ya ce da sahabbai, sai a ce me dalilin ka a nan kawai wa tanaza'tum fil amri akan cewa da sahabbai ake? Dalilin menene ya keɓance su? Ya za mu san cewa ba da ku ayar take ba? Eh, saboda kawai larabcin yanzu yake so ya fassara mana, baya ƙoƙarin gano mana haƙiƙanin me ake nufi. Yanzu misali, kowane gari a yanzu ka shiga cikin arewacin Najeriya akwai Sardauna a yanzu, amma daidai lokacin da mawaƙi yake wa Sardauna Ahmadu Bello na Sokoto waƙa, yana cewa kan da musan kowa kai mun ka sani Sardauna. Yanzu wannan waƙar lokacin da ya ta duk Najeriya ta arewa an ce Sardauna, to Sardaunan Sokoto ake nufi, Ahmadu Bello. To idan yanzu ka ɗauko wannan aya, ai ka ɗauko wannan waƙa, afwan, iyakacin wannan wurin kawai sai ka reda, sai ka ce da Sardaunan Plateau ake. To wai Sardaunan Plateau Jeremiah Useni, sai ka ce da shi ake. Tsakani da Allah, an dubi sanda aka yi waƙar? An dubi farkon menene mawaƙin ya faɗi? An dubi ƙarshe? Wannan waƙa kenan fa. Kenan waƙa ba za a iya fahimta haƙiƙanin yadda al'amarinta yake ba sai an haɗo farkonta da ƙarshenta, sai Alƙur'ani ne jama'a. Sai mutum ya zo wai zai ce Allah maɗaukakin sarki yana ko ina, wai sai ce Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum wa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ai Allah ya ce yana tare da su duk inda suke. Me yasa ba za a ɗauko ayar ba da ta fara da alamtara? Me yasa ba za a karke karken ayar ba? Me yasa ba za a karanto ayoyin da suka zo kafin ta? Me yasa ba za a karanto ayoyin da ke bayan ta ba? Shi yasa wannan Alqur'ani digirinka a larabci ba zai taimake ka ka iya fassara shi ba, karatun sauranka na larabci ba zai taimake ka ka iya fassara shi ba, har sai ka zauna ka koyi tafsirin Alqur'ani. Kasantuwar kai alaramma ne da ka haddace shi kana rubuta shi da ka, bai baka dama ka iya fassara shi ba, har sai ita fassarar ka koye ta. Ko mun fahimta? Abu ne mai sauƙi dukkanin ɗa namiji wa mace ciki, haka ne? In ta kama naƙuda abu ne mai sauƙi ya karɓi haihuwar? Me yasa ba za ka iya karɓar haihuwar ɗanka ba? Yawwa, saboda baka koya ba, ba wai don kai ba mace ba ne, domin akwai likitocin mata maza, akwai gynecologist, akwai nurses maza masu karɓan, akwai midwiferys maza. Menene ya mai da su midwiferys? Saboda sun koya. To sannan yanzu duk inda aka ga tsohuwa za ta iya karɓan haihuwa? Sai ta koya aikin unguwar zoma. Ashe koyo ɗin nan shi yake bambance wanda ya koya da wanda bai koya ba. Kai ka dubi girman mota irin trailer, ka san mai trailer ba zai iya tuka Starlet ba sai ya koya? Mai tuka trailer katuwa ga ta nan yana juya ta haka, a jefa mishi mabudin Starlet ko Golf ba zai iya ba. Ka san mai tuka jirgin sama bai iya keke ba? Yana tuka jirgin sama ba amma bai iya keke ba.
Sai ya koya. In bai koya ba fa ba zai iya ba. Duk girman jirgin sama da yake tashi a tafi aikin hajji a dawo lafiya, amma wallahi ba zai iya keke ba sai ya koya. To ashe idan mun fahimci haka jama'a, daga nan ne za mu gane mutuncin ilimi. Don haka yana daga cikin zalunci da ake wa ayoyin Alƙur'ani don a ɓata sunan wasu bayan Allah, su ne sahabbai, a je a ɗibo wasu wurare a tsakiya kawai a ce za a fassara don a goga musu baƙin fenti. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Allah da ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe muku. Allahu akbar. Zargi da duk wasu kalmomi da Allah ya faɗi akan sahabbai, sai ya wanke su kaf daga ƙarshe da cewa walaqad afa ankum. Cewa walaqad afa ankum ko ƙarin daraja ce a kansu wadda kafin wannan matsalar ta faru ba su santa ba. Ba su san cewa suna daga cikin al-ma'fuwina alaihim, suna daga cikin waɗanda Allah ya ahuwa, suna daga cikin waɗanda Allah ya gafarta, ba su sani ba. Amma daga ran da suka yi wannan laifin Allah ya ce shikenan ya yafe muku. To ka'ida a wurin Allah in ya ce ya yafe maka, to ba za ka taɓa laifin da kuma zai kama ka da shi ba. A ƙarƙashin wannan, idan mu musulmi muka zo muna fassara Alƙur'ani irin waɗannan wurare, muna tabbatar da darajojin sahabbai da Allah ya ba su. Sai ka ji zindiƙai daga cikin 'yan Shi'a suna cewa duk abin da kuka faɗi kaf akan sahabbai gaskiya ne, amma bayan mutuwan manzon Allah sun canza. Sai mu ce habbaza, Allah ya kiyaye, a kaddara ma sun canza bayan mutuwan manzon Allah, amma ka san cewa Allah Maɗaukakin Sarki so ɗaya yake magana? In dai ce ya yafe wa wani, to ya yafe mishi har abada. Duk abin da wani zai aikata daga baya kuma Allah ba zai dawo ya reversing ya zo ya ce ya fasa yafewar, yanzu wani ya aikata kaza, don haka kuma Allah zai kama shi da wannan abin. Don haka Allah Maɗaukakin Sarkin masanin abin da ke cikin kiraza ne. Idan har ya ce ya yafe wa wani, ya gafarta wa wani, wane ɗin ba zai sake yin laifin da Allah Maɗaukakin Sarki zai kama shi ba. In ma har da a ƙaddara zai laifin, to Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama shi da laifin ba. Kuma a cikin ilimin Allah, Allah ya yafe wa mutumin da daga baya zai ridda ya zama kafiri, ya mutu kafiri, a ci gaba da karanta Alƙur'ani Allah yana cewa ya yafe wa kafiri. Kai, akwai shirme a cikin wannan fassara ka. Saboda haka da su wane ne Allah Maɗaukakin Sarki yake? Da waɗannan sahabbai waɗanda suka yi wannan laifi. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wala qad afa ankum, haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe muku. Malam ya ce falamma zaqu aqibata ma'siyatihim lirrasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da suka ɗanɗani mummunan sakamako na saba Manzo Muhammad, wa tanazu'ihim, da kuma mummunan sakamako na jayayya da suka yi, wa fashlihim, da kuma irin ainihin wato rabuwar kai da suka yi, kanu ba'da zalika ashadda hadaran, daga baya kuma sai suka fi kowa taka tsantsan, wa yaqazatan, da kuma buɗewar ido, suka zama idon su a farke, wa taharruzan, da kuma yin tsantseni da kula, min asbabil khizlan, daga duk abin da zai sa su su sake komawa ga wancan kaskanci. Domin kaskanci ne a ce manzon Allah ya baka umarni kai da shi, wanda ko ta hanyar dan sako ne bai kamata ka saba ba, balle ya ce maka ka ga wurin nan, eh, to kar ka tashi daga wurin nan ko ka ga kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya taɓa zuwa ya ce wa sahabbai, aljanu sun aiko mini da goron gayyatar wa'azi, waye zai raka ni? Sai Ibn Abbas, Ibn Mas'ud ya daga hannu. Suka kinta suka tafi. Da suka tafi suna zuwa wani wuri sai manzo Allah ya ce mishi to saurara. Sai manzo Allah ya shata mishi wani layi haka kewaye, sai ce ka ga nan, eh, to kaka fita daga nan gurin har sai na dawo. Idan ka sake ka fita, duk abin da ya same ka ka zargi kanka. Shikenan annabi ya tafi sallallahu alaihi wasallam ya fara musu wa'azi. To can mai yiwa an faɗi laifin wani ne, to mutane ma in an je wa'azi ana faɗin laifin wani, wani yana hargitsa wuri da wa'azi, balle aljanu. Can sai hayaniya da hargowa, sai Ibnu Mas'udin hankalin shi ya tashi.
Sai yayi yunkurin zai fita, sai tuna manzon Allah ya ce mishi kar ka fita, in ka fita abin da ya same ka kai ka jawo kanka. Sai saurara. Ya ce ya kwana a mafi sharrin dare yana cewa to yanzu me ya samu manzon Allah kenan, kuma gashi ina jin hayaniya ba dama in kai ɗauki. Ya ce gari na wayewa sai ga manzon Allah ya bullo lafiya lau. Ya ce mini kana nan inda na aje ka? Ya ce ina nan. Ya ce amma da na ji wani hayaniya ya tashi sai na yunƙuri kamar zan tashi in bar gurin, sai na tuna wasiyar da kai mini. Manzon Allah ya ce da ka fito ba abin duk da ya same ka ba ruwana. Wallahu alam. Kamar yadda na faɗi, mai yiwa wa'azi ne wa'azi. Wani kasurgumin kafiri cikin aljanu ko wani kasaitaccen ɗan bid'a an faɗi bid'a shi ya ce billahi lazi sai dai a tashi wurin wa'azin. Ya ɗibo rundunar shi ya nemi ya hargitsa su, kuma waɗanda suka yi imani su ma suka tare. Wallahu alam, bai fassara mana ba, amma ina kaddara yaya abin yake cikin mota ne. Ba ana zuwa wurin wa'azi ba wani an faɗi laifin shi shike ne ce sai dai a tashi sai dai a yi bala'i. Ina fata an gane haka. Da duk aka gama waɗannan abubuwa ba abin da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kabbara yanzu in wata hayaniya ce ta tashi irin wannan, me kake tunani idan Ibnu Mas'udin da ya fita? Ba sai na aljanna ya kwabɗe shi bai ce yawwa ga wanda ya taho ja mishi baki. Ko misali ala taqdirat ne nake abin nan, amma babban abin da nake nuna maka shine mai tsayawa ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaye da mutane. To wannan maganar ta manzon Allah har abada tana nan. In har annabi ya ce kar ka yi, to kar ka yi. In ya ce kuma ka yi, to shikenan kai gwargwadon ikonka. Amma in dai annabi zai gaya maka wani lokaci kai wa kanka tawili ko kai wa kanka wani wayo, to zaka ga mummunan sakamakon wannan. Don haka sahabbai babu shakka sun azabtu. Ku duba jama'a, a cikin 'yan awanni ba su wuce awa 3 zuwa 5 ba a lokacin fa aka kashe mutum 70, aka galabaita su, aka ji musu ciwo, suka jikkata. To kaga Allah ya yi musu haka ne don me? Domin su ɗanɗani irin wannan ainihin sakamakon abu da suka aikata. To daga baya sai sahabbai sai suka faɗaka, don haka ba sa wasa da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a kun fahimta? Idan manzon Allah ya ce ayi, ko kana ganin bai dace ayi ba, sai ka haƙura. Shine misalin da na kawo muku nan. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, yana da wata mata sunanta Atika. Idan ya shirya zai tafi masallaci, ita kuma sai ta ɗauko hijabi. Sai ce ila aina tazhabin, ina zaki je? Sai ta ce ila masjid, masallaci. Sai ce wa qad ta'lamina anna Umar yakrahu dhalika wa ghar. Amma dai kin san Umar yana kin haka, yana kyama kuma yana kishi a ga matar shi a masallaci. Sai ta ce liyan na, to ya hana mana. Sai ce a ai ba zai iya hana ba. Sai ta ce me yasa? Sai ce a saboda manzon Allah ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah, mata bayin Allah ne, kar ku hana su zuwa masallaci ɗakin Allah. Sai ta ce shikenan, tunda Umar ba zai iya hana ba sai ban nan je. Umar baya so, yana kyama, yana kishi, abin ne mai zafi, amma kuma tunda tana da hadisi annabi ya ce su je. Amma duk zafin kan Umar, kar ku manta, an siffanta shi a cikin hadisi cewa wa kana waqqafan inda kitabillah. Wata rana yana kan kujerar shi ta mulki, sai wani bako ya zo daga ƙauye, sai ya samu wani cikin advisors na Umar, cikin waɗanda ke baiwa Umar shawara na kusa da Umar. Sai ce na samu labarin kana da fuska a wurin sarki, kana da daraja, sarki na girmama ka. Yace ƙwarai da gaske, ina cikin mashawartan shi ma. Sai ce to shine nake so da Allah ka kai ni in gaishe shi. Ashe ba ƙauye wayo yana so je zazzagi Umar ne, amma sai kwantar da hankalin shi ce a kai shi zai abin nan. Shikenan wannan ya je mishi iso, Umar ya ce a kawo shi. Yana shigowa sai daka wa Umar tsawa, ya ce kai ɗan Khattabi, kai azzalimi ne, kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Sai Umar sai kufulo, sai tashi zai doki wannan ba ƙauye.
Sai wancan mashawarci nashi sai ya ce mishi, haba, ka manta abin da Allah madaukakin sarki ya gaya wa annabin shi? Khudhul afwa wa'mur bil urf wa a'rid anil jahili. Kai ahuwa, ka kau da kai, wawaye kuma ka manta da su. Abin da Allah ya gaya wa annabi kenan, kai ma kai aiki da haka. Shikenan sai Umar sai ya huce, ya ce kamar ba Umar ne ya kufulo ba ɗazu. Shi da kai sai ya ce wa kana waqafan inda kitabillah. Umar baya ƙetare abin da aka ce Allah ya ce. To don haka kaga yau gashi baya son matar shi ta je masallaci, amma gashi tana so ta je. Ya kasa hana ta. Me yasa? Manzon Allah ya ce kada a hana. To amma ka ji cikin ikon Allah, ana nan sai aka samu wani jikan Umar mai suna Bilal. Sai uban shi Abdullahi dan Umar ya tashi yana wa'azi yana cewa manzon Allah ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah. Ya kawo wancan hadisi. Wannan yaro sai ya ce wallahi sai mun hana su. Bayan matan sun canza, suna sa turare, suna yin ado, in sun tafi suna rangwada, suna kaza, ya ce wallahi sai mun hana su. Yace ina ce maka manzon Allah ya ce kada a hana, kai kuma kana cewa wallahi sai kun hana. Yace wallahi sai mun hana su. Yace Allah ya tsine maka albarka, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya tsine maka albarka. Yace ko ba ni sake magana da kai. Har ya mutu baya magana da shi. Domin albasa ba ta halin ruwa ba kenan. Jikan Umar, Umar da ya kasa hana matar shi saboda annabi ya ce kada a hana shi, kuma yanzu yana cewa wallahi sai mun hana. Kuma ana ce mishi annabi ya ce kada a hana, yana cewa wallahi sai mun hana. Ka dubi yadda karan yake. Annabi ya ce kada a hana shi, kuma yana wallahi sai mun hana. Yanzu da manzon Allah yake karo kenan. Saboda haka ku kiyaye jama'a, duk mai son zaman lafiya to wa manzon Allah ta'a. Amma duk wanda yake neman bala'i da balbalin bala'i, to wallahi ya saba manzon Allah. Kun ga dai abin da ya faru ga sahabbai. Wannan ba fa bid'a ce wai suka kirkiro ba. A annabi ya ce ku tsaya a nan ne, amma da suka ga wani yanayi ya canza sai suka canza fatawar ba tare da ya ba su umarni ba. Shine malam yake cewa to wannan kaskancin da sahabbai suka samu ko, to sai suka fi kowa riko da magana manzo Allah. Annabi ya faɗi ba sa wasa. Saboda haka ka zama haka. Za ka iya yanke shawara, kai ka yanke shawara sai ka yi kaza, aka ce maka manzon Allah ya ce, sai ka ce a to shikenan. Wata rana Bilal ya tafi neman aure ƙasar Sham, sai suka ce ba za su ba shi aure ba, ba su san shi ba. Sai ce to aje, babban abokin shi yana Madina, aje a tambaye shi shine wani, shin shi Bilal mutumin kirki ne ko kuwa? Aka je aka tambaya, sai manzo Allah ya ce me yasa ba za ku ba dan aljanna ya ba? Ina fata an gane. Lokacin da Zaidu zai auri matar shi Zainab, Balarabiya ce yar asali, Baƙuraishiya, shi kuma Zaidu baƙin fata ne Bahabashe. Sai suka dubi abin akwai kaskanci, Balarabiya ta auri wanda ba Balarabe ba. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da doka: wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai halatta mu'mini namiji ko mace, Allah ya ce annabi ya ce, to zama yana da wani zabi ba. Dan haka jama'a ku kiyaye. Bayan da ainihin malam ya kawo mana wannan magana ta Ibn al-Qayyim, shine sai ya ce wa ila hadhihi al-aya allati zakaraha Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala nudifu thalatha fawaid muhimma. Malam ya ce to ga wasu fa'idoji guda uku masu matuƙar muhimmanci za mu jingina a jikin wannan aya wadda Ibn al-Qayyim ya faɗi ya kuma sharhinta. Waɗannan fa'idoji guda uku su ne al-ishiruna, darasi na 20. Wato waɗannan fa'idoji da darasi na 20 da darasi na 21 da darasi na 22 na cikin wannan littafi ko, to su ne fa'idoji waɗanda asali malam yake so ya allakanta su, ya kawo su, ya jingina su a jikin ainihin maganganu da al'imamu Ibn al-Qayyim yayi. Yace su'u aqibati tanazu, mummunan sakamako na jayayya. Jayayya tana haifar da mummunan sakamako.
Fa indama tanaza'a as-sahaba, a lokacin da sahabban can suka yi jayayya, minhum man yuridu an-nuzula min al-jabal wal musharaka fi jam'i al-ghanaim. Kaga dai daga cikin su aka samu waɗanda ke son su sako daga kan dutse domin su yi tarayya wajen tara ganima. Wa minhum man yuridu al-baqa, wasu kuma suna so ainihin wato su ci gaba da tsayuwa a dutsen. Wa ikhtalafu, sai suka saba, waɗannan suka ce a sauka, waɗannan suka ce kada a sauka. Amma menene asalin umarnin Annabi? Kada a sauka. To amma kun ga yanzu sai waɗannan suka ce a sauka, ai an yi nasara. Sai waɗannan suka ce ya ce ko an yi nasara kada a sauka, ba za mu sauka ba. Sai waɗannan suka ce a wallahi mu za mu sauka. Waɗancan suna cewa kada ku sauka. Jayayya sai ta ɓarke a tsakaninsu. Menene ya biyo baya? Sai musiba ta biyo baya ta hanyar cewa waɗanda suka rage akan dutsen 'yan kaɗan ne. Waɗancan kafirai yanzu gaba ɗaya hankalin musulmi ya tashi daga kansu ya koma kan dukiya. Su kuma waɗancan kafirai sai Allah ya zara tsoro a cikin zukatansu, da sun gudu. Da Khalid ibn al-Walid ya waigo sai ya dubi dutsen, sai ga a ya ba kowa akan dutsen. Sai ya ce ku dawo. Suka ce ina? Ya ce ku dawo. Ya ce sun sauka daga kan dutsen. Dama shi dutsen an ɗora su ne akai don su rinka hangen duk wanda zai zagayo ta bayan Uhud. To tunda sun sauka daga kan dutsen shikenan, yanzu har za a zagayo a zo a afko musu, ba su san cewa gashi an taho musu ba. Don haka da Khalid ya biyo baya, sai biyo bayan wannan dutse da suka yi sanda, sai suka samu 'yan tsiraru waɗanda suka rage akan dutsen, sai sa kama su suka yi ta yanka su, suka yi ta datsa su. Daga ciki akwai Mus'ab ibn Umair, wanda yana ɗauke da tuta ta musulunci. Da suka datse hannun da tutar take a kai, sai sa hannun hagu sai riƙe. Suka datse wannan hannun na hagu, sai sa dungulmi sai riƙe. Sai suka caka mishi mashi a ainihin wuya. Sai da suka tabbatar sun gama da waɗanda suka rage akan dutsen tukuna, sannan sai suka gangaro daga saman dutsen, sai suka biyo ta bayan waɗannan sahabbai kawai, sai suka rufe musu da sara da suka. Don haka kana tsuguna za ka ɗauki akwati ko za ka ɗauki dukiya, sai dai kawai ka ji an filla kanka, sai dai ka ji mashi a tsakiyar bayanka. To don haka kai kuma in ka juyo ne za ka yi, kaga duk wanda ka samu kai ma za ka kashe. A lokacin ne sai idon su ya rufe, da suka juyo kawai sai suka hau kan ainihin Al-Yaman. Wani dattijo ne, musulmi ne, baban Huzaifa. Suna datsa shi, Huzaifa yana cewa babana ne, ina idon su ya rufe, sai da suka yi kace-kace da naman shi. Duk wannan sakamakon musibar saba manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ne. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Don haka wannan yadda na kwatanta muku ɗin nan, za ka yi kyakkyawar fahimtar abin inda a ce kana wurin yaƙi, kana wurin dutsen Uhud din. Shi yasa za ku ga kaburbukan waɗannan mutanen gaba ɗaya yana gindin dutsen nan ne da ake kira Jabalur Ruma. To amma a yanzu kuma za ka ga cewa kaburbukan nasu sun yi nesa daga dutsen. Menene sirrin haka? Shine na gaya muku. Dama akwai wutsiyar wannan ainihin Wadil Aqiq, dama akwai yar kwata da ta zo ta wuce lokacin tsakanin dutsen Uhud da kuma wannan Jabalur Ruma, kamar kwata ce, yar makwararar ruwa. To sai aka bi duk sai aka zuba su a jikin wancan ainihin dutse, ya zama tsakanin kaburbukansu da dutsen Uhudu akwai tazara, sannan ga wata makwararar ruwa. To ana nan makwararar ruwan nan wata shekara sai ta yi ambaliya, da ta zo sai ta ci kaburbukan nan gaba ɗaya. Shine sai aka kwashe su, shine sai aka matsa da su, sai suka fi kusanci yanzu da inda dutsen Uhudu yake. Da haka inda kake ganin makabaratu shuhada'i Uhudun a yanzu, inda kaburbukan su Hamza suke a yanzu, ba nan ne inda aka rufe su ba. A tsallaken wannan wadi ne, tsallaken wannan kwari ne. Don haka yanzu da duniya ta duniya, kaga kwarin ma ya zama ƙato yanzu, har sai da aka yi gada a tsakani. Amma a da can ɗan ƙarami ne, da ruwa ya kwararo shine sai aka kwashe su, sai aka kai su can, har shine yanzu aka yi makaranta ta hadda Alƙur'ani, sai aka sanya mata Madrasatu Tahfizul Qur'an Lisayyidi Shuhada Hamza ibn Abdul Muttalib. Aka sanya wa makarantar sunan Sayyidina Hamza, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda baki ɗayansu.
Wa ikhtalafu, suka saba, kama yaqulu Allah ta'ala, kama yaqulu Allah jalla sha'nuhu, kamar yadda Allah wanda sha'anin shi ya girmamu, Allah ya ce wa tanaza'tum. Kana hadha at-tanazu' min asbab ma jara fi Uhud. To kaga wannan jayayyar ko tana daga cikin sabubba na abubuwan da suka gudana a Uhud, min taghyiri majraha, na ainihin wato sauyawar gudanuwar yadda ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsara musu, li ghairi salihil mu'minina, li ghairi salihil muslimina, wanda abin ya zo bai haifar da fa'ida mai kyau ga musulmi ba. Wa bina ala zalik, sannan gini akan haka, to yajibu ala muslim, yana wajaba ga dukkan musulmi, an yahdhara al-furqa, dukkanin musulmi ya yi taka tsantsan da rabuwar kai, wan niza, da jayayya, wa an yahrusa an yakuna udwan salihan fi mujtama'ihi, dukkanin musulmi ya yi ƙoƙari ya zama ɗa na gari a inda yake tare da jama'ar da yake zaune da su, mutalahiman, ya zama wanda yake ƙoƙarin haɗuwa, ma ikhwanihi, tare da ƴan uwan shi, mubta'idan, ya zan yana nisantuwa, anin niza, daga duk abin da zai haifar da jayayya, daga jayayya, wa asbabihi, da duk abin da zai haifar da ita jayayya din. Haka ya kamata in kana zaune a cikin gidanku, kar ka ƙirƙiro abin da kai ka san cewa zai haifar maka da matsala tsakanin kai da mutan gidanku. Haka nan a makarantarku, haka nan a wurin aikinku, haka a anguwarku, haka a garinku, haka a masallacinku. Idan ƙungiya ce, haka nan a cikin ƙungiyarku. Menene kasancewa in ka kawo zai ja muku jayayya da rabuwar kai, to ka yi taka tsantsan kar ka kawo wannan abu. Ina fata an gane. Kun ji fa'ida ta farko daga cikin fa'idoji waɗanda malam yake ƙoƙarin jan hankalinmu a kai. Rabuwar kai sharri ne. Jayayya da ce ne na ce da cece ku ce musiba ce a tsakanin musulmi. Za ta iya jawo wa musulmi su samu ɓaraka ta cikin gida, internal crack. Na haka musulmi ku kiyaye. 21, darasi na 21, wanda kuma shine fa'ida ta biyu daga cikin jeren giyar fa'idojin da ke ƙarƙashin waccan aya, su'u aqibatu dhunubi wal ma'asi, mummunan ƙarshe ko mummunan sakamako na ainihin zunubai da kuma sabo. Duk inda zunubi da sabo yake, to ba shi da romo, sai dai mummunan sakamako. Fa inna ma waqa'a min al-ma'asiyati fi Uhud, haƙiƙanin abin da ya faru a yaƙin Uhud na saba manzon Allah, kama qala ta'ala, to kamar yadda Allah ya ce wa asaitu, kuka saba wa manzon Allah, kana sababan min asbabi ma jara. Wannan saba manzon Allah ɗaya ce daga cikin sabubban abin da suka gudanu har ya ja aka kashe musulmi guda 70 ko fiye da haka. Ina fata an gane. Wa dhunub, su zunubai, dararuha azim, cutarwarsu tana da girma, wa sari'un alal fardi wal mujtama, kuma zunubi idan ya tashi haifar da mummunan sakamako, to yana gaggawar haifar da mummunan sakamako ga ɗaiɗaikun mutane da kuma tattaruwar mutane gaba ɗaya. Don haka sau da dama mutane idan suka ƙirƙiro mugun abu a cikin al'umma, sai a yi musu wa'azi, saboda bala'in in ya zo zai shafi kowa da kowa ne. Ko an fahimta jama'a? A musulunci babu cewa in jifa ya wuce kaina ya faɗa kan kowa, babu cewa a'a ni ba ruwana da jama'a. Lallai ne a wa'azantar da jama'a, lallai ne a faɗakar da su, lallai ne a wayar musu da kai, lallai ne a yunƙurar da su zuwa ga abin da zai zama shine alheri gare su. Domin idan musiba ta zo aka ƙyale su, to musiba za ta iya haɗawa da kowa. An fahimta jama'a? Ba za ta shafi mutum ɗaya ba ne kawai, za ta iya shafa al'umma. Wa qad ukhrija Adamu alayhi salam min aljanna bi sabab al-ma'asiya. Kaga dai Annabi Adam an fitar da shi aljanna ne saboda shi ma Allah ya ce mai kar ya ci bishiya kaza, sai ya saba ya ci. Wa turida Iblis la'anahu Allah, Iblis Allah ya la'ance shi, shi kuma aka wartake shi min rahmatillah, daga rahama Allah, bi sababil ma'asiya, saboda ya saba wa Allah.
Wannan fa'idar ta biyu ita kuma tana gargaɗin mu ne game da sharrin da ke biyo bayan saɓawa Allah ko manzon Allah, cewa musibar tana da gaggawar ci, ba sai an je lahira kaɗai ba. Na kar ka ce bari in yi na tuba. A aka yi tuba tun farko, kar ka aikata. Ina fata an gane. الثانية والعشرون, darasi na 23, wanda kuma shine darasi na 22, wanda kuma shine fa'ida ta uku daga cikin fa'idojin da ke ƙarƙashin waccan aya da Ibn al-Qayyim ya kawo. أيضا نستفيد من الآية فائدة مهمة عند قوله تعالى. To da Allah madaukakin sarki ce wa laqad afa ankum, Allah ya yafe muku. To akwai fa'ida mai muhimmanci da muke koyo a nan. Fa innal muslima, shi musulmi, indama yaqra'u ghazwata Uhud, a lokacin da yake karanta tarihin yaƙin Uhud, wa ma jara fiha min ahdathin, da kuma irin yadda al'amura suka faru a lokacin yaƙin Uhud din, yajibu alla yu'athira zalika fi mahabbati wa tawqiri sahaba. To yajibu zalika, yajibu alaihi alla yu'athira zalika fi mahabbati wa tawqiri sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Lokacin da musulmi yake karanta yaƙin Uhud da abubuwan da suka faru ko, to ya zama wajibi a kan shi kada ya sake wannan abin da yake karantawa ya yi tasiri wajen ƙauna da girmamawa da yake wa sahabbai. Kada ka ji an ce sun saba, wannan ya buɗe maka ƙofar ka rena su, ko ka ji baka ƙaunar su, ko ka ji ba su da sauran daraja. Wato ɗan adam yana da shishigi ne jama'a. Ka rabu da Allah da bayin shi yayi hukunci akan abin da ya so. Idan Allah ya ware wani ya ce yana son shi, daga baya sai wani ɗin nan ya saba wa Allah, ka ji Allah ya yi maganganu masu nauyi a kan shi, kuma sai ka ji Allah ya ce ya yafe mishi. To in kana son zaman lafiya ko, to ka bi waccan magana ta ƙarshe, shine ka ɗauki Allah ya yafe mai kawai, ka ci gaba da mutunta shi. Misalin wannan a cikin mu halittu, fala tadribu lillahi al-amsal. Idan ka tashi a gidanku ka samu uwarka da ubanka suna faɗa, idan ka samu ubanka da ƙanin shi ko da wan shi suna faɗa ko, to ba ruwanka. Kar ka sake faɗan da ubanka yake yi da wan shi ya sa ka rena wan ubanka, yanzu kai matsala ta waya. Kar ka sake matsalar da ke faruwa tsakanin ubanka da uwarka ya sa ka rena uwarka ko ka rena ubanka, yanzu kai ne ka shiga matsala. Da za ka ga kishiyar uwarka da uwarka suna faɗa ko, kar wannan ya sa ka rena kishiyar uwarka. Ƙarewa kenan. Duk darajoji na uwa ka ci gaba da bata. Faɗa kuma in ka kai yadda za ka iya musu nasiha su saurare ka, kai musu, in baka kai ba ka ja baki kai shiru, ka koma kana addu'a. Wannan shine kyakkyawan misalin abin da masu shishigi suke tsakanin Allah da bayin Allah. Me ruwanka? Allah ya wa laifi, kuma Allah ya ce ya yafe mai. A inda ka karanta tarihin laifin, a nan ka karanta tarihin yafewar, amma ka yarda da laifin amma baka yarda da yafewar ba, kai asuwa. Kuna fahimta jama'a? Baka da inda kake da dalilin cewa sahabbai sun saba manzon Allah in ba a cikin aya da hadisi ba. To a cikin ayar an ce an yafe musu, a cikin hadisin an ce an yafe musu. Kai ka ɗauki laifin da suka ka tafi kana ba da labari, yafewar kuma ka danne ta. Yanzu da ma kake ne da Allah? Wannan ita ce aƙidar 'yan Shi'a jama'a. Idan kana son ka rufe bakin ɗan Shi'a in magana ta haɗa ka da shi, matakin farko ka ce to duk maganar da za mu yi ni akan abin da ya shafe mu na musulunci, amma ba ruwanmu da sahabbai, mu aje su gefe guda, mu aje su ba yabo ba fallasa, kar mu yabe su, kar kuma mu soke su, kawai mu aje su gaba ɗaya, mu ja baki mu shiru, mu ci gaba da magana. Shikenan. Shikenan kuma. Jama'a, professor ne a nuclear engineering, wato professor ne a physics, ya ƙware akan harkar nuclear, Daga ƙasar Iran. Muka haɗu da shi a masallacin Annabi, a nan gaban masallacin Annabi muna zaune. Sai ke tambaya ta, kai ɗan Sudan ne? Sai na ce ni ɗan Najeriya ne. Sai ce Najeriya da Larabawa ne? Sai na ce eh, akwai a can ƙarshen Najeriya, amma ni ba Balarabe ba ne. Na fahimci abin da yake nufi shine ya ji muna Larabci ne, sai yake fahimtar ni ɗan Sudan ne. A'a, Sudan ne ke da baƙaƙen fata a iya sanin shi da ke Larabci. To in ba haka ba, kai ɗan Najeriya ne, akwai Larabawa a Najeriya? Na ce eh, akwai Larabawa a Najeriya, Shuwa Arab Larabawa ne kuma 'yan Najeriya ne. Na ce amma alal hudud, a can gefe suke. Na ce mishi amma ni ba Balarabe ba ne. Kai ɗalibi ne jami'ar Islamiyya? Na ce mishi a'a, na zo aikin hajji ne. Ce masha Allah, kana jin Turanci? Sai na ce, sai ce saboda Larabci da yake ji kaɗan yake ji. Sai juya, sai muka ci gaba da magana. Ya ce shi professor ne a jami'a ta Tehran. Na ce mishi madalla. Sai ya nuna Alƙubbatul Khadra, wannan ƙubba da ke saman masallacin Annabi, wannan the green abin nan term, wannan hasumaya wadda aka yi mata koren fenti, wadda take saitin kabarin Annabi kenan in ka shiga. Sai ce mini, baka ganin musulmi suna da wajabcin su tsarkake wannan wuri daga najasar da ke ciki? Ni na fahimci me yake nufi, amma sai na natsu, sai na ce mishi menene najasa? Ya ce waɗanda suke tare da wanda yake kwance a cikin kabarin. Sai na ce su waye? Ya ce a kasan su mana. Na ce a su wane ne? Ya ce Abubakar da Umar. Na ce najasa ne? Ya ce. Sai na ce to yanzu dai na fahimci a kai ɗan Shi'a ne. Ya ce ƙwarai da gaske. Na ce mishi kuma na fahimci kana nema na da magana ne? Ya ce ƙwarai da gaske. Sai na ce to lallai ka zo gidan magana. Na ce mishi amma ka san abin da nake so? Ya ce tun daga Abubakar da Umar har kowane sahabi mu aje su gefe guda, mu ci gaba da magana. Sai shiru. Sai ce me yasa? Sai na ce a'a, magana a kansu ina ganin za ta haifar mana ni da kai saɓani wanda zai hana mu haɗin kai da a yau muke buƙatar mu dunkula kanmu domin mu ci gaba. Sai ce to ai magana ba za ta yi ba, dole sai abin da nace. A kana nufin yanzu ka ce musuluncin da muke a yau ba zai yiwu ba yanzu sai an taɓa waɗannan mutane waɗanda kake cewa najasa ne? Na ce yanzu in yi maka tambaya? Ce eh. Da waɗannan da Fir'auna me bambancin su? Sai ce sawa. Na san amsar da nake sa rai ce kenan. Sai ce duk ɗaya ne. Sai na ce yanzu nan a matsayinka na musulmi, matsayina na musulmi wanda mun karanta tarihin Fir'auna a cikin Alkur'ani, idan muka manta da Fir'auna ko ba mu zagi Fir'auna ba, ha za mu iya musulunci ko ba za mu iya ba? Yace za mu iya. Sai mu ce to Abubakar da Umar ma haka, ba aje su mana. Yanzu da ni da kai mu haɗa kai mu fuskanci kafircin da yake cin mu a duniya. Domin wannan shine philosophy na 'yan Shi'a. Kullum za su kira a shekara su ce a zo a yi makon haɗin kai. Kuna kira zuwa ga haɗin kai, to amma kuma kuna ɗauko matsalar da take raba kan musulmi. To a aje ita matsalar mana don mu haɗa kai. Kullum sai su ce da za mu haɗa kai yanzu ya kamata ne mu fuskanci kafirai, mu fuskanci ɗagutu, mu fuskanci kaza, mu fuskanci kaza, mu fuskanci kaza. Mu ma mun yadda da wannan theory ɗin, amma yaya za a samar da full implementation of the theory? Ya za a aiki da shi? Shine duk abin da zai jawo a tsakaninmu mu aje shi. Saboda haka a aje Abubakar, a aje Umar. Ni da nake yabo yanzu in yi shiru, kai da kake zagi yanzu ka yi shiru. Ni tunanin yanzu menene matsalolin musulmi kuma ya ba mu gyara. Sai ce ai ba zai yiwu ba. Sai na ce ka gani, kaga kenan yanzu in another word kana cewa ba zai yi mu haɗa kai ba kenan. Na ce don ka san wallahi. Ya ce a idan yanzu ka sake faɗin waccan magana da ka faɗi, ya ce, na ce wallahi zan gaura maka mari. Na ce I have no regard whatsoever for your professorship. Na ce ka gan nan a Madinan nan? Ya ce eh, ni ɗan gari ne, na san ku har unguwanninku na sani. Ce zan dalla maka mari in ka sake faɗin haka. Sai ce a shi ba tashi hankali yake so. Wani ce ni ma ba tashi hankali nake so. To.
Nan ne sai na bi shi da magana, shine sai ce shi baya son jayayya, shi baya son jayayya. Ya ja baki shiru wajen minti 10, ina ta magana, ina ta magana, sai janye da duma shi, sai tashi, sai na bi shi. Eh, sai na ce yanzu tsakani da Allah ka mutunta manzon Allah, ka dubi manzon Allah ka ce yana kwance najasa ta kewaye shi? An fahimta jama'a? Idan baka san yadda Madina take ba, ga bayanin yadda Madina take. Mai yiwa in nai maka wannan kwatancen zai maka kyakkyawan taimako ka ga yadda annabi yake kwance tsakanin kabarin Abubakar da Umar. Kaga mu nan da take gabas, nan yamma, nan kudu, nan arewa, to a Madina ana kallon kudu ne a wajen sallah. Dutsen Uhud yana arewacin Madina. Na haka in an tashi sallah a Madina haka ake kallo. Gabas sai a mai da ita hannun hagu, yamma sai a mai da ita hannun dama, fuskar ka sai ta fuskanci haka. To sai ka kaddara kaga yadda haka, to ka kaddara ga yadda kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake a cikin ɗakin As-Sayyida Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yarda. Da aka tashi rufe Abubakar ne Siddiq, kaga yadda aka kawo shi aka aje shi. Kafafuwan Abubakar a kabari sun ƙare daidai inda ƙirjin Annabi ya fara. Kaga yadda haka. Ko kun fahimta jama'a? Da aka tashi shi kuma Umar, shi kuma sai aka sa shi haka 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 ne yadda ainihin kaburbukan suke. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana daga ɓangaren kudu, shine yana fuskanta alƙibla kenan, amma daga kudu. Abubakar shi kuma yana yamma. Shi yasa Hausawa ke cewa duk wanda aka sa suna Abubakar suke ce mishi Garba, ma'ana kana Abubakar garba Rasulillah. Abubakar yana yamma ne da manzon Allah. To yamma shine Bahaushe yake cewa Abubakar Garba, garb. To sai Umar shi kuma yana nan. To yanzu jama'a, a ce gaba ɗaya yadda ina son ku dubi yadda kabarin yake haka, to ɗakin haka ya da'ira. To daidai nan daidai kafafun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rage gwargwadon yadda za a iya rufe mutum guda. Aka ce ana fatan al'imamul Mahadi da zai zo a ƙarshen duniya shine za a yi wa kabari a wuri, domin ba wani sarki, ba wani mai mukami, ba wani mai daraja da ya taɓa cewa a rufe shi, tare da cewa lokacin da aka rufe Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga bangon ainihin kudu, aka zo aka sanya Abubakar daga bangon ainihin yamma, sai ya rage wannan wuri yana da fili. Aisha sai ta recommending ma kanta, ta ce nan za a rufe ta. Da Umar ya ga zai rasu sai ya aiko ya ce a gaya wa As-Sayyida Aisha yana roƙonta arziki tun da ɗakinta ne, ta mishi izini idan ya rasu a rufe shi a wannan wuri. Sai ta ce da ta ajiye wurin don kanta ne, in ta rasu ga mijinta ga babanta, ita kuma tana nan. Amma tun da haka ne to ta ba da wannan wuri ga Umar. Da aka zo aka gaya wa Umar yana kwance, ce a ɗaga shi, aka ɗaga shi. Yaya me ta ce? Ya aiki ɗan shi Abdullahi, sai ce ai ranka ya daɗe, ta ce ta yarda. Sai ce alhamdulillah. Ya ce a yanzu duk duniya ba abin da nake so irin a min arziki a rufe ni a kusa da waɗannan abokai nawa. Umar sai ce wa Abdullahi, idan na cika, idan na mutu, ku ɗauki gawata ku je ƙofar ɗakin Aisha ku ce ga Umar. Ya ce kar ku ce mata sarkin mumine don kar ta fahimci akwai hukuma, akwai kama karya. Ga Umar yana sake roƙon arziki, nan ke daɗe, kin yadda? Ya ce mai yiwa ta ga kwarjinin ina da rai ne ta bari, to in na mutu ku je ku sake mata. Da ya rasu aka zo da gawar shi ƙofar ɗakin ta, aka ce ga Umar na sallama yana sake roƙon arzikin wurin nan. Ta ce ai na riga na bashi. Shine aka zo aka rufe Umar a wurin.
Yanzu kai ina son ka dubi yadda hierarchy wurin yake. Annabi yana gaba sallallahu alaihi wasallam, Abubakar yana bayan shi daga dama, Umar yana hagunsu daga, yana bayan shi daga hagu. Yanzu kana cewa najasa ta ritsa manzon Allah a makwancin shi. Yanzu kai za ka yarda limaminka ko shehinka ko shugaban ƙungiyarka a rufe shi cikin 'yan iska, ko kuwa a rufe 'yan iska a kusa da shi? Duk ɗan Shi'a sun yarda cewa kowane limami nasu an rufe shi ne a mafi cancanta wuri, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama an rufe shi tsakanin waɗannan mutanen da kuke cewa ya rayu tare da su suna cikin munafuntar shi, kuma yanzu ya rasu su ne hashiyar shi, su ne ke kewaye da shi. Akwai munana ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idza qila inna as-sayfa amdha min al-'asa. So da dama kakan yi tunanin kayan kaza don ka girmama mutum, sai ka wulaƙanta shi baka sani ba. A daidai lokacin da suke cewa waɗannan mutane najasa ne kusa da manzon Allah, ba su san cewa wulaƙanta manzon Allah suke ba. Kun tuna 1979 zuwa 1980, a lokacin da 'ya'yan talakawa suke wa Shehu Shagari wata waƙa? Idan ba a haife ka ba lokacin ko kana yaro, bari ga ta daga bakina. 'Ya'yan talakawa ne waɗanda lokacin suna PRP, shi kuma Shehu Shagari yana ina? Yana NPN. Sai su ce, "Alhaji Shehu Shagari, ga kabarinka ga na kare." Iyakar waƙa kenan, "Alhaji Shehu Shagari, ga kabarinka ga na kare" kawai. To me ke cikin wannan waƙar? Cin mutunci. Ga kabarinka ga na kare. Har yau fa Shagarin bai mutu ba, bayan shekara 30 yau, har yau bai mutu ba, amma tun lokacin ake cewa ga kabarinka ga na kare. Abin da wannan yake hukuntawa, yake nuna maka shine duk wanda aka bar wani wulaƙantacce kusa da shi, shi ma menene? Wulaƙantacce ne. In baka san al'ada Hausa ba, ka je ka sani. Amma saboda an bar mutane da jahilci, kwakwalen mutane suna iya ɗaukar duk wani shirme. Shi yasa musulmi dole ku tashi ku sanar da ƴaƴanku da jikoki da almajiranku su wane ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su ne waɗanda Allah ya ce, "Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladhina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha." Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Al-Imam Suyuti a cikin tafsirin Ad-Durr al-Mansur fi tafsir bil Ma'thur ya ce da za ka rantse da Allah cewa kaf sahabban Annabi suna aljanna, ya ce wallahi rantsuwar ka ta yi, babu kafara, ba kai kuskure ba. Ad-Durr al-Mansur fi tafsir bil Ma'thur. Kuma kai ka rasa wanda zaka zaga sai sahabban manzon Allah. Jama'a, yanzu a ce kai baka da abokan zagi kaf sai ƙawayen uwarka? Ba a ce fa maƙiyan uwarka ba, ƙawayen uwarka. Kullum ka zauna su kake zagi. A abin da kake cewa a fakaice uwar ta kama mutum ya banza ce, domin duk wanda ka ɗaga daga ciki sai ka ce ‘yar iska ce, karuwa. To gobe kuma za ka ce uwarka ce magajiya. Eh, ita ce magajiyarsu, tunda har yau ba a ji me kace a kanta ba, to ita ce magajiya kenan. Allah ya kiyaye. Malam yake cewa, fa innal muslima indama yaqra'u ghazwata Uhud, lallai shi musulmi lokacin duk da yake karatun tarihin yaƙin Uhud, wa ma jara fiha min ahdath, da kuma irin al'amuran tarihi da suka faru a wannan yaƙi, yajibu alaihi alla yu'athira zalika fi mahabbati wa tawqir sahaba. Yana wajaba akan shi kada ya sake ya tasirantu, kada ya sake ya girgiza wajen ƙauna da mutunta sahabbai da yake ridwanullahi ta'ala alaihim, Allah ya ƙara musu yarda. Li'anna ma jara fi zalika al-mawqif al-asib, domin abin da ya faru a wannan wuri wanda yake mai tada hankali, qad intaha, ya ƙarke, bil afwi min Allah anhu. Duk abin da ya faru gaba ɗaya ƙarke tika tika tik, Allah ya ƙarke shi da yi musu afuwa.
Bi nassil Qur'anil Karim, da nassin Alqur'ani mai girma, wa laqad afa ankum, Allah ya yafe muku ya ku sahabbai, fama hasala intaha, dan haka abin da ya faru ya ƙare, wa baqiya lana nahnu faqat ad-dars, abin da ya rage mana kawai mu mu ɗauki darasi, wal iza, mu wa'azantu, wal ibra, mu tsaya kuma mu lura. Amma an yatahaddasa mutahaddithun yuridu al-intiqasa min maqami ashabi rasulillah, amma wannan zauna yana hira da nufin cewa zai ci mutuncin sahabban manzon Allah ya rage darajar su, fayaruddu alaihi bil aya, sai a ɗauko wannan aya sai a mai mishi da martani. Fa alaina an nahfaza makanata sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne mu kiyaye matsayin sahabban manzon Allah fi qulubina, a zukatanmu, wa na'rifa ma lahum min haqqi tarabbi, mu san iya abubuwan da suka zama wajibi a kanmu na haƙƙin mu musu addu'a mu ce Allah yarda da su, wal mahabba, mu ainihin ƙaunace su, wat tawqir, mu ainihin mutunta su, wal ihtiram, mu kuma ga girman su. Walidhalika al mawqif mawqif mushabih. Kaga irin wannan matsayin na sahabbai ko? To akwai irin shi ya taɓa faruwa a tarihi. Fa inna Adama alaihi salam, kaga dai uban mu Annabi Adam, Allah ya ƙara mai aminci, ukhrija min aljanna, an fitar da shi daga aljanna ne, walakin Allah subhanahu wa ta'ala taba alaihi, sai dai kuma laifin da Allah ya ce yi mai, to Allah ya ce ya karɓi tuban shi, ya gafarta mai, wajtabahu, kuma ya zaɓe shi, ya fifita shi a cikin bayi. Fantaha ma hasala minhu alaihi salam. Dan haka duk wani laifi da zargi da zaka zargi Adam, to ƙarshen tuka tuka tik. Kai dai dama ba kai wa laifin ba, Allah ne ya ce ya yi mishi, kuma Allah ya ce ya yafe mishi, kuma ya ce ya zaɓe shi, ya fifita shi. Wa baqiya alaina an nahzara ighwa ash-shaytan wa tazyinahu. Dan haka abin da ya rage mana yanzu, darasin da za mu ɗauka, kada mu sake mu bari shaiɗan ya ruɗe mu, ya karkatar da mu. Shikenan abin da za mu ɗauka. Haka abin da ya faru ga sahabbai ko ya zama darasi gare mu ne, kar mu. Shikenan. Amma maganar mu zo muna zagin su, muna habaici, muna bakar magana, muna faɗin kaza, muna faɗin kaza akan su, wallahi bai taso ba. Shi yasa ku ji jama'a, muna faɗi, muna ƙara faɗi. Yara ƙanana 'yan shekara 18, 20 har zuwa 30, waɗanda ba su san menene ya haifar da wannan irin bakar gaba da ke tsakanin mu mu musulmi da su Ibrahim Zakzaky ba. Tare muke a cikin ƙungiyar MSS, a ƙarƙashin ƙungiyar Muslim Student Society ta Najeriya, MSSN. Dukkan mu manufa ita ce ɗaya ce, ita ce a karantar da 'ya'yan musulmi da ke makarantun sakandare da jami'o'i da sauransu. A yi gwagwarmaya wajen faɗa da zalunci da kuma ƙoƙarin tabbatar da adalci. A tabbatar da cewa waɗannan 'ya'ya da ke karatun boko a yanzu, nan gaba su ne shugabanni, ya ba a gina su akan tarbiyya. Ana nan a haka ne su Zakzaky suka je suka ɗauko kwangila ta shi'anci, suka zo suke aikin yaɗa ta, shi ya sa muka ce ba mu yadda ba. Abin da ya haifar da faɗan kenan. Kuma ranar ƙarewar wannan faɗan shine ranar da suka daina cusawa musulmi zagin sahabban manzon Allah. Na haka amma cewar a ambaci sunan Zakzaky ana zagin shi, ana cewa arne ne, kafiri ne, wannan ba za a daina ba sai ran da ya daina ambata sunan waɗannan sahabbai yana zagin su, yana kafirta su, yana musu habaici. Idan zai zama za a sanya muryar Zakzaky a gidan rediyon Nagarta yana faɗin bakar magana akan sahabbai, yana kiran sunansu, Zakzaky ya karya alfarmar sunan shi, kowane ne shi. Magana yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da ɗalibai. Mu'awiya bai da 'ya'ya? Mu'awiya bai da almajirai? Magana Zakzaky yana da mabiya, Mu'awiya bai da mabiya? Don haka dukkan wani zindiki daga cikin ɗan boko wanda zai ce, a to ai wannan tayar da fitina ne, yaya mutum yana da mabiya ana ambata sunan shi ana cewa arne? Gaskiya ne, mun yadda da abin da kake faɗi, amma me yasa baka je ka faɗa wa 'yan Shi'a su daina zagawa Annabi Abubakar da Umar ba? Me yasa ba a daina zagarwa manzon Allah matan shi Aisha da Hafsa ba?
Me yasa ba a daina habaici ga ainihin sarakuna malaman musulunci ba? Duk sanda ake zagin waɗannan, kai baka san suna da 'ya'ya ba, baka san suna da mata ba, kai baka san suna da almajirai suna da mabiya ba, kai baka san akan zagin waɗannan za a iya yaƙi yaƙi wanda zai zama yaƙin ƙare dangi ba. Duk kai baka san waɗannan ba, sai su waɗannan ne waɗanda suke ainihin da rai a yanzu kai kake ganin ana zagin su, ana kafirta su. Waɗannan abubuwa da suka faru ba a tarihi ne muka karanta ba, a'a, mu da su ne abin ya faru. Daga cikin masallacin Jami'ar Ahmadu Bello rikicin ya fara. Da mu da su ne jama'a abin ya faru. Saboda haka ku kiyaye, wallahi idan dai har wannan shine tayar da fitina tsakanin musulmi, to Allah ya kiyaye mu daga tayar da fitina. Amma duk wanda ya zagi sahabin manzon Allah, ya kira sunan shi, za mu kira sunan shi, mu tsine mishi albarka, mu kafirta shi. Idan yi wa sahabbai habaici, za mu yi mishi habaici. Amma babu wani wanda zai ci mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kai yanzu baka san darajar sahabbai ba saboda an baka da jahilci. Ka ji abubuwan da Allah madaukakin sarki yake cewa: laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya yarda da mu'minan nan da suke maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Bishiya ce ta gawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zauna. Yace wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira ya miƙo hannun shi ya mini mubaya'a, za mu je mu yaƙi mutanen nan waɗanda suka ci amanar mu suka kashe Sayyidina Usman. Manzo Allah ya ɗaga hannun shi na hagu, ya cafi hannun shi na dama, ya ce hadhihi yadu Usman, ya ce ga hannun Usman ya nemi mubaya'a. Manzo Allah ya miƙo hannun shi. Allah ya ce ya yarda da waɗannan mutanen. Waɗannan mutanen ne yanzu aka zo ana wulaƙanta su, ana zagin su, ana cewa sun zauna da annabi ne saboda kwaɗayin in ya mutu su samu mulki, in ya rasu su auri matan shi. Don haka wai Allah ya sauri yakan da garke ce to in ma ya mutu ba wanda zai auri matan shi. Kai zindiki arne. Saboda haka ku kiyaye, ba ka da dalilin da zaka zaga wa manzon Allah Abubakar da Umar a ƙyale ka. Ba ka da dalilin da zaka zagi Aisha da Hafsa a ƙyale ka. Ba ka da dalilin da zaka yi habaici ga Muawiya ko Abu Sufyan ko Yazid. Idan kana maganar karatu ne, ka zo a buɗe a karanta. Amma baka da dalilin da zaka buɗe baki ka zagi dattijo irin Abubakar. Wallahi tallahi ba za ta sabu ba. Saboda haka musulmi ku ji wannan, kuma hukumomi ku ji wannan, ku ƙara ji. Amma in dai za a ce ‘yancin addini ne a fito a zagi malaman wasu, to shi kenan su ma wasu da aka zagan musu malamai ‘yancin addini ya ba su damar su fito su zagi malaman da suka zagan musu malamai. Shi kenan ya zama tit for tat. Idan har haka ne addini, to Allah maɗaukakin sarki ya raba mu da addinin da ke cike da zagi. Amma mu ba zagi muke ba, sai dai hukuncin musulunci muke faɗi. Na ga lokacin da za mu ce ɗan shi'a kafirai ne, wannan ba zagi ba ne, hukunci ne. Ma'ana muna cewa su ba musulmi ba ne. Wannan magana da muke faɗi ta fi zagi. Don da mutum ya zage ka, da mutum ya kafirta ka, kafirtawa ta fi. To kafirtawa ne. Wannan magana yau kusan shekara 8 da ta wuce ina wa'azi a masallacin Malam Abubakar Diyar da aka fi sani da masallacin Salafiya a garin Damaturu, jihar Yobe, sai da wani yaro ya rubuto tambaya. Yace Malam Albani, kana zagin Ibrahim Zakzaky, gashi kuma zagi a musulunci babu kyau. Sai nace Allah sarki, ba zagi nake ba, hukunci ne na musulunci nake faɗi saboda ga irin abubuwan da yake faɗi. A lokacin mu ne ma muka san cewa yana faɗin waɗannan abubuwan. A lokacin ba sa bayyana abubuwan. Yanzu ne da suke ganin sun yi ƙarfi suke iya fitowa har gidan rediyo a sa ana zagawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama Abubakar da Umar, ana zagin Muawiya, ana zagin Yazidu, ana zagin Abu Sufyana, ana zagin As-Sayyida Aisha da Hafsa, ana gaya musu habaici da bakar magana. Amma a wancan lokaci sai dai kawai in sun zauna darasi na ɗaka.
To tafiya ta tafiya, abubuwan suka fito. A Jami'ar Bayero da ke Kano aka fara samun wata tsinanniyar yarinya, sunanta Aisha, ta ce a daina ce mata Aisha, a rinka ce mata Indo, saboda ita tana kyamar Aisha don an shayar da ita mugunyar aƙida ta guba Shi'a. Waɗannan abubuwan za a yi shiru? Don haka ku kiyaye wannan da kyau jama'a. Lallai ne a daina zagawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama sahabbai. Allah bai faɗi wata aya ya zayyana laifin sahabbai ya kai su wuta ba. In ma har akwai inda Allah ya maganganu a kansu, sai ka ji ya cike daga ƙarshe. To kuma irin wannan maganar, ai Allah ya taɓa yi wa Annabi, in haka ne me yasa ba a yi wa Annabi bakan magana akai? Afallahu anka lima azinta lahum. Ai Allah ya taɓa cewa Annabi, Allah ya yafe maka, amma dan me ka ba da izini ga kafirai cewa su tafi? Dan me kai musu izini? Dan me ka ƙyale su? Dan me ka sake su an kama su za a kashe? Dan me ka ƙyale su? Sai Allah ya ce amma ya yafe maka. Me yasa ba a gorantawa Annabi cewa yayi wannan laifin? Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Saboda haka Ahlus sunna, ku tashi ku yi karatu, ku kwankwada daga ilimin Alqur'ani da sunna, ku je ku koyi ilmomi na aqida. Duk wani zindiki da ya zagi wani sahabi na manzon Allah, kun san waye sahabin manzon Allah. Sannan ku sanya daga cikin manhajiya, daga cikin syllabus na karantar da 'ya'yan musulmi, a rinka karantar da su tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ulaika ashabun nabiyyi wa hizbuhu ولولاهم ما كان في الأرض مسلم. أولئك أصحاب النبي وحزبه ولولاهم ما كان في الأرض مسلم ولولاهم كادت تميد بأهلها ولكن رواسيها وأوتادها هم. Waɗannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba don sahabban manzon Allah da suka sadaukar da rayuwarsu suka zo suka yaɗa musulunci ko ina ba, da ni da kai yau da babu musulmi duk duniya. Waɗanda suka yi wannan aikin, wanda laifi suka yi maka har da za ka ce kai in baka zage su ba to ma gaba ɗaya babu maganar musulunci? Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Jama'a, kun ji wannan darasi wanda yake shine na kusa da ƙarshe daga cikin ainihin darussa na yaƙin Uhud. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi as-salisatu wal 20, darasi na 23, wanda malam zai cike mana wannan darussa fi fadli shuhada'i Uhud. Yawwa, daraja game da falalar waɗannan da suka je yaƙin Uhud. Wannan shine darasin mu gobe insha Allah ta'ala a tsakanin magariba da isha nan. Rigiji gabji ana wata ga wata. Kamar yadda muka faɗi, wa'azin mu yayi wa'azi akan allurar rigakafi. Ba wai gwamnatin jihar Kaduna ba, ba wani ƙaramin zunubi da ake kira ƙaramar hukuma ba, ba kuma babban alhaki da ake kira gwamnatin tarayya ba. Majalisar Ɗinkin Duniya, to a ƙarƙashinta akwai Majalisar Lafiya ta Duniya, World Health Organization, WHO, wadda wani babban kafiri gobe in kun zo wurin taron da za mu gayyace ku a nan na musamman, za ku ji ya ce WHO murdered Africa. Ya ce ƙungiyar lafiya ta duniya ita ce ta hallaka 'yan Afirka, ta kawo musu cutar ƙanjamau, ta kawo musu cutar kaza, ta kawo kaza, ta kawo kaza. Lakcocinmu da muka yi, abin ya bugi kowa daga cikin marasa gaskiya. Allahu akbar! Kun ga ƙarfin dalili kenan jama'a. Wai makaranta irin tamu ce har ya kai hukumar lafiya ta duniya a ƙarƙashin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kaduna suka ainihin shirya shiri na musamman, wai sai aka kai shi nan Barewa College. Aka je aka tara malamai, daga ciki aka samu da damar su gidadawa ne. To sai suka ji abin bai yi tasiri ba, abin ya tayar musu da hankali. Inda aka juya Sai su ji ana koransu, ga sunan wasu munafukan mata suna yawo da wani guntun hijabi da wani ɗan gwangwanin alale, suna kwankwaɗa wa yara allurar rigakafi, sai ana korarsu. Ka ce ka ai duk Albani ya hana su. Shi ne dai shugabannin nasu suka ce wai ko zai yi su zo su gani. Na ce sosai kuwa, ni ai ba shehi ba ne ɓoye a cikin adaka. Abin da kana fita titi ma za mu haɗu da kai yau, ai ba ka buƙatar sai ka cike fom. Na ce su zo. To amma wai ni da su suke so. Na ce a wannan kuma ni ba a gani na, ni ba na ganawa. Ni ko ka gana da ni, tsautsayi ya sa ka haɗu da ni mun gana, zan zo in faɗa. Eh, ba sirri ne. In ce musu a magana ka zo ni da kai a bata taso ba, ni ba wanda nake gana da shi. Duk abin da za ka faɗa zo ka faɗa, don ɗayan abu biyu ne: in ma kana da hujja wadda ba ni da ita ko ta fitawa, in dawo in ba abin da kake a kai, ni ban faɗi ba, riba na ci. In ma ba ka da hujja, ka dawo ka bi abin da nake a kai, kai baka faɗi ba, riba ka ci. To don me za mu je a yi a ɓoye? Sannan a yi a ɓoye, ni wawa ne? Ni da na san makircinsu na duniya, wanda sai na yi muƙaddima gobe kafin a fara wannan zaman da zan faɗi. A zo a zauna ɗin shi kenan, a je sai a rubuta takarda, sai a je a ce ai wani babban malami ma a Najeriya sunan shi wani, shi ma ya yarda. Ɗaya kenan. In na fito na yi magana na ce ƙarya ne, sai a ce an ba shi kuɗi ya cinye. Ba haka muka yi da Namadi ba? Namadi Sambo ma ba ya kira ni ne ya ce Zaria da Sabon Gari ta rikice, je kaka saurari ƙasar ɗina da na sa haba shi. Zaria da Sabon Gari ta rikice, ala gafata mala, ya za a taimaka mana? Na ce a'a, ai ta tafke yanzu, duk abin da muka yi ta gaya maka baka ji ba yanzu, don haka mun riga mun yanke shawara. Ya ce to don Allah yana roƙon arziki da Allah in yi shiru kada in yi wa'azin nan da na saba. Sai na juya da Turanci na ce mishi, "I'm sorry, Albani is nobody's property." Albani ba kayan kowa ba ne. Ni duk duniya ba na ƙungiyar kowa. Da haka in kana da matsala da ni, taho wuri na. Duk shugaban ƙungiyar da ka gaya a duniya ƙarya ne. Duk wani shehin ɗariƙa da ka je ka gaya ƙarya ne. In kana da matsala da ni kawai ka taho, is as simple as that. Amma dan ka je ka gaya wani, wallahi ka aikin banza. Saboda haka ni ba kayan kowa ba ne, ni ba ƙungiyar kowa nake ba, ni ba ɗariƙa kowa nake ba. Wa'azi kuma ni na sa kaina nake yau shekara 33 ko da 4. A ƙarƙashin wannan magana cewa don Allah kada in yi wa'azi bata taso ba. Su ma masu sauraron wa'azin katsam yanzu yanzu ba kusan za a yi gobe ba. Haka ake, ba ƙungiya ba ce balle a ce to ƙungiya za ta zauna a ce to ƙungiya ta fasa. Lokacin da za mu yi wa'azin wa ya kashe Malam Ja'far, babu yadda ba su ba a ƙasar nan don Allah ka ai wannan wa'azin. Duk wanda suke gaba su gayawa sun gayawa dan Allah a roƙi Malam Albani kai wannan wa'azin. Duk sai yasa da na zo sai da na tona asirin su kaf a farkon wa'azin, duka sai da na faɗa. Haka magana allurar rigakafi, wasu suna son ne a zauna ni da su, na ce musu a'a, su zo mu zauna a jama'a, a sa lasifika, a sa kyamara, a sa rikoda, a sa intanet, a kira 'yan jaridu su zo, kowa ya ji. In 'yan jaridu sun zo su ɗauka, in sun zo sun ƙi ɗauka, in ba su zo ba mu mun ɗauka mun aje mu yaɗa. Iyakacinta kenan. Saboda haka abin ya wuce gwamnatin tarayyar Najeriya, Majalisar Lafiya ta Duniya ce ta turo wakili zai zo gobe. Wani wakilinsu ne zai zo, muka ce ya zo, amma ba ganawa. Ko an gama ba za mu shiga wani ɗaki mu gana ba. Duk abin da za a nan za a yi akan teburin nan, an gama in yi gida nan su ma su yi nasu, kowa ya watse, ba ganawa, la misasa, la misasa. Saboda haka jama'a, ƙarfe 10 na safe insha Allahu ta'ala gobe tewa kowa a nan. Na haka muna ba shugabannin makaranta academy da ɗaliban academy haƙuri, sawun giwa na ya take na raƙumi. Gobe ba karatu a nan sai dai na magariba da isha, shine wannan fiqh sira. Amma ƙarfe 10 na safe a nan za a zauna insha Allahu ta'ala. Abin da ya sa muka ce dole ɗaliban makaranta su haƙura, Ku yi mana shiru mana ko? Saboda za mu sa lasifika mutanen gari su ji. Mu ba wani abu da muke a sirri, shi yasa za ku ga duk wani abu ma ni a rayuwata na zo na faɗa akan teburin nan, ƙasar ya ɗauka. Ina fata an gane. Shi yasa Bahaushe yana cewa a yaro da bakin shi, ai ba a yi mishi ƙarya ba ko? Saboda haka muna gayyatar ku. Mata za a yi musu wurin zama a sama, maza kuma a nan da kuma sauran azuzuwa. Don haka, insha Allahu ta'ala, gobe ƙananan ɗalibai 'yan JS 1, 2 sai su zaman su a gida, amma 'yan SS 1, 2, JS3 dukkansu za a iya barin su su zo. Amma mata a sama ne dai wurin zaman su. Za su zo kamar yadda muka ce. Mun ce su taho da team ɗinsu gaba ɗaya. Ya ce to, dawa dawa aka yi izini? Na ce a kowa ya zo. Kowa ya zo da ministan ilimi, ya zo da kwamishina, ya zo da daraktan lafiya, ya zo da har Obama in zai zo, duka ya zo. Kowa ya zo. Mu Darul Hadisi ba ma nukura, kowa ya zo. Kowa ya zo. Kawai dai na ce musu mu ba ma African time ne. Ƙarfe 10 daidai za mu fara program. Don haka za su zo, mu ma za mu zo. Iqra'ul hujjati bil hujja, hujja ce kawai za ta yi aiki. Don haka jama'a muna gayyata ku gaba ɗaya. Limaman masallatai sallah asuba ku taimaka mana wajen wannan sanarwar. Sannan idan aka gama wannan kaset aka ɗauka, za ku je ku buga mana shi a kowane masallaci, ku je ku sa kowa ya ji. Ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta lafiya kaf. Abin ya nashe ta, ta taho ta turo wakili. Yana nan zai kwana a Kaduna yau, gobe ya ƙaraso. Rigiji gabji. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Saboda haka insha Allahu ta'ala gobe za a sake yin wannan zama. Karka damu, karka ce wai yasa allurar rigakafin nan a ihdal kubar. Ɗaya daga cikin bama-bamai ce ita allurar rigakafin. Bala'o'i ne aka bubbinne. Har yanzu fa ba mu lacca a kai ba fa. Ina son ku gane, har yanzu ba a yi lacca ba fa. Har yanzu ba a yi lacca ba. Duk abin da ake zama ne ake ana ɗan tattauna jawabi. Goben ma zama ne za a yi, har yanzu ba mu shirya laccar ba. Amma gaskiya mun sa za mu shirya lacca ɗin, za mu yi ɗaya a Tudun Wada, za mu yi ɗaya a Muciya, ɗaya kuma za a yi ta a cikin ABU Kongo Center for Islamic Legal Studies. To a lokacin ne za mu yi lacca, amma har yanzu ba mu yi lacca ba. Har yanzu hira ne ake ɗan tattaɓo abubuwa. Don haka gobe ma ba lacca ce ba, a zama za a yi. Mu dai muna opposing, mun ce ƙarya ne. Duk abubuwan da suke faɗi ƙarya ne, wai har da wasu hudubobin ƙarya da suka rarraba limamai a nan Barewa College. Ko ga wata huɗuba wani malami, kaji, mu ba ga huɗuba, waɗannan tsofaffin limamai da ba su iya rubuta huɗuba da kansu ba, su ake gaya huɗuba, amma mu ba ga huɗuba, huɗuba a wani abinci ne? Huɗubar, jefo mana biro mu rubuta maka, akan me kake so a maka huɗuba, wai an zo da huɗuba, wai ga wata huɗuba. Kai ka ji yaudara. Kai in ba dan aure da malaman musulunci ba, a kawo maka wata huɗuba, wai a ce wai ga huɗuba, wai ga fassararta. Duka gobe za mu zo da wannan tattaunawa, don haka har shi Dr. Sani Gwarzo ɗin na ce a gayyato shi. Duka kowa ya zo. Don haka duk wani wanda yake da magana akan allurar rigakafi ya zo gobe, muna gayyatar shi makarantar nan. Likita ne shi, pharmacist ne shi, nurse ne, kowane iri ne, karka ji tsoro. Ba a dukan kowa, ba a zagin kowa. Duk abin da ake yi za a sa shi ne a nan. Duk wani jami'in lafiya ka gayyato shi ya zo. Ƙarfe 10 na safe za mu zauna, za mu danna lasifika, kowa zai ji. Za a ɗauka kuma za a yaɗa kasusuwan insha Allahu ta'ala. Duk wanda ya zo kuma za a faɗi sunan shi, za a yi bayanin menene ya zo da shi, kuma zai bayyana matsayin shi. Na haka insha Allahu ta'ala jama'a muna gayyata ku ƙarfe 10 taimako a nan, ba ma African time. Insha Allahu gobe za a yi wannan zaman. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.